Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kaninsu, sojojin Najeriya ko wato rundunar sojin Najeriya ta ce za ta ɗauki fansa game da jami'anta da aka kashe a jihar Neja. Nan da ƙarshen shekarar 2024 matatun mai huɗu na Najeriya za su fara aiki. Wata amarya ta yanke jiki ta faɗi matacciya a ranar aurenta a jihar Oyo. A labarin ƙetare kuwa, gwamnatin sojin Nijar ta kori jakadan France a ƙasar ta. Sai kuma a labarin wasanni, inda Jackson yana da yiwuwar zama ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan wato Premier a cewar Pochettino. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Rundunar sojin Najeriya ta ce za ta ɗauki fansa dangane da dakarunta da aka kashe ranar 14 ga watan Agusta a kan titin Zungeru zuwa Tegina da ke jihar Neja. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ne ya bayyana hakan yayin jana'izar dakarun kimanin 20 waɗanda 'yan ta'adda wato 'yan tada ƙayar baya suka kashe a jihar Neja. Da yake jawabi a makabartar sojoji da ke Abuja, Janar Christopher Musa ya ce babu wadda zai kuɓuta cikin waɗanda ake zargi da aikata kashe-kashen sojojin. Ya jaddada cewa rundunar za ta yi farautar ababen zargin ta kowace hanya. Daga cikin manyan jami'an gwamnati da suka halarci jana'izar akwai sabon ministan tsaro Badaru Abubakar da takwaransa ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle. Kwamishinan 'yan sandan jihar Anambra Aderemi Adeoye ya baiwa wata 'yar sanda Inspector Charity Oyo kyautar naira 250,000 bisa ƙin karɓar cin hanci daga hannun wani wadda ake zargi. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan reshen jihar Anambra Tochukwu Ikenga ya fitar a ranar Juma'a. Kakakin 'yan sandan ya bayyana cewa Inspector Charity tana aiki ne a caji ofis ɗin babbar kasuwa da ke Onitsha, kamar yadda kafar talabijin ɗin Channels ta rawaito. A cewarsa, 'yan sandan ta ƙi amincewa da cin hanci daga wani wadda ake zargi da ta kama yana ɗauke wato ɗauke da manyan dami guda shida na wayar kebur ɗin da ake zargi an sace. Ya ce wadda ake zargin ya bayar da cin hanci na naira 400,000 wato 500,000 don a bar shi ya tafi, to amma jami'an sun ƙi karɓa. Sabon ƙaramin ministan man fetur na Najeriya Heineken Lokpobiri ya ce gwamnatin su na sa rai matatun man fetur ɗin ƙasar nan guda huɗu za su koma aiki nan da ƙarshen shekara mai zuwa. Ya ce matakin zai fara tabbata ne da matatar man fetur ta Fatakwal, wadda ake kyautata tsammanin za ta fara aiki a farkon watan Disambar bana. A baya dai gwamnatin Najeriya ta ce matatar mai ta Fatakwal za ta fara tace ɗanyen man fetur a ƙarshen shekarar 2022, kuma ministocin man fetur da kamfanin NNPC sun sanar da shirye-shiryen da ba su yi nasara ba na sake farfadowa da bunƙasa matatun man fetur a ƙasar nan. A farkon wannan mako ne dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Heineken Lokpobiri a matsayin ƙaramin ministan man fetur, inda a ranar Juma'a ya je rangadi na aikin gyare-gyare da ake ci gaba da yi a matatar man fetur ta Fatakwal mai sashe biyu da ke iya tace gangar mai 210,000. Najeriya dai ita ce ƙasar da tafi kowace wato a Afirka yawan man fetur, amma kusan duk tataccen man fetur ɗin da take shigo da shi ko kuma tana shigo da shi ne daga ƙasashen ƙetare. Tsawon shekaru da rufe matatun man fetur ɗin guda huɗu mallakar gwamnati, inda gaba ɗayansu suna iya tace ɗanyen mai ganga 450,000.
Ministan harkokin jin ƙai da kawar da talauci a Najeriya, Betta Edu, ta ce gwamnatin ƙasar nan za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnonin jihohi da ƙananan hukumomi da kuma shugabannin al'umma domin tantance cikakkun bayanan talakawa da ke ƙasar nan. Mrs. Edu ta bayyana haka ne ranar Juma'a lokacin da take hira da gidan talabijin na Channels. Ta ƙara da cewa gwamnati za ta yi hakan ne domin cimma burin ma'aikatar jin ƙai ta ƙasa na fitar da miliyoyin 'yan ƙasa daga ƙangin talauci. Ta ce abu na farko da za su fara yi shine tantance rajistar sunayen masu ƙaramin ƙarfi ta ƙasa domin tabbatar da cewa talakawa ne a cikinta waɗanda suka cancanci shiga cikin rijistar, in ji ministar jin ƙan. Ta ci gaba da cewa 'yan makonnin baya-bayan nan an yi ta samun cece-kuce daga ɓangaren ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan da sauran ƙungiyoyi kan ingancin rijistar. Wasu na cewa ta yi, wasu kuma na cewa ba ta yi ba saboda mutanen da ke cikinta ba su ne suka cancanci shiga cikinta ba, inda aka shigar da siyasa cikin wajen wato haɗa rijistar, in ji ta. Wata amarya mai suna Rebecca Oyedo tun ta yanke jiki ta faɗi matacciya a ranar aurenta a yankin Ogbomoso da ke jihar Oyo. Mummunan lamarin da ya auku ne a jajiberin ranar aurenta a yayin da ake bikin wankar amarya tare da ƙawayenta, kamar yadda wato rahotanni suka bayyana. A cewar mahaifin marigayiyar, mai wa'azi Oyedotun na cocin C&S Isale High School, amaryar bata nuna kowane alamu na rashin lafiya ba har sai da ta faɗi da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Kafin mutuwarta, marigayiyar za ta auri wani mai suna Abiodun Oluwa Damilare a ranar Asabar 19 ga watan Agusta. Wata amarya mai suna Rebecca Oyedotun ta. To da fatan za a gafarce mu. A labarin ƙetare kuwa, gwamnatin sojin Nijar ta kori jakadan Faransa Sylvain Itté wata guda bayan sojojin sun kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta sanar da bawa jakadan Faransa wa'adin awa wato 48 ya tattara kayansa ya fice daga ƙasar. Sanarwar ma'aikatar ta ce an kore shi ne saboda ƙin amsar gayyata da gwamnatin Nijar ta yi masa da kuma take-taken gwamnatin Faransa da suka ci karo da manufofin jamhuriyar Nijar. Gwamnatin sojin ba ta yi ƙarin haske kan take-taken na Faransa ba, amma a baya ta zargi sojojin Faransa da sakin 'yan ta'adda da aka kama da kuma bi ta tsarin wato sararin samaniyar Nijar da aka haramta musu, wadda ta ce barazana ce ga al'ummar ƙasar. Faransa dai na da dakaru 1,500 a sansanin sojojinta da ke Nijar, inda ake ta wato taimakawa gwamnatin Bazoum, inda take taimakawa gwamnatin Bazoum wajen yaƙi da 'yan ta'adda. To amma sojoji da wasu 'yan Nijar ɗin na zargin Turawan da taimakon 'yan ta'addan. To a labarin wasanni kuwa, kocin ƙungiyar Chelsea Mauricio Pochettino ya ce ya yi imanin cewa Nicolas Jackson na da damar zama ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa na gaba a gasar Premier. Pochettino ya bayyana haka ne bayan ƙwallon farko da Jackson ya ci wa Chelsea a wasan da suka doke Luton da ci 3-0 a daren Juma'a. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya sake buga wani bajinta mai ƙayatarwa tun lokacin da ya koma Villarreal a bazara ta hanyar wato zura ƙwallaye uku a Blues a Stamford Bridge. Pochettino ya wallafa a shafinsa na yanar gizo cewa Chelsea za ta wato gizon Chelsea cewa yana da wuya a samu ɗan wasa kamar sa a kasuwa, inda ya ce akwai yiwuwar ɗan wasan ya zama ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan gaba a gasar Premier. To wannan rahoto na wasanni shine ya kawo ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke nan birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.